To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga Mahmud da kanin labarai.
To Hafiz, wata gamayyar 'yan uwan mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a harin da ta kai a watan Oktoba ta nemi masu shigar da kara Isra'ila da su tuhumi shugabannin Hamas a gaban kotun ICC. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin na jagorantar wani taro ta kafar yanar gizo tare da ƙawayen Amurka a kwana guda bayan da aka sallamo shi daga asibiti. Hukumar lafiya ta duniya WHO ta yi gargaɗi kan yadda al'ummar Sudan ke ƙara shiga yanayi na kunci da ke barazana ga rayuwarsu.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wasu al'ummar Nijar na ci gaba da kokawa kan halin matsi da suka shiga sakamakon takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakabawa ƙasar.
'Yan Nijar muna matsala, 'yan Nijeriya sa matsala, 'yan Nijeriya masu yin matsala nan saboda mu shi ne suke suna ganin saboda mu aka sa takunkumin nan. Aka ce a ya tsaya haka, talakawa ne suke shan wahala.
Bayan nan za mu kawo muku sabon shirin zamantakewa da Zainab Babaji za ta gabatar, inda shirin na wannan makon zai tattauna da shugabannin addinai kan gudunmuwar da suke bayarwa wajen tarbiyyar 'ya'ya da zaman lafiya da haɗin kai da ci gaban ƙasa. Amma kafin nan sai a gyara zama a sha labaran duniya kashi na farko.
To jama'a, assalamu alaikum. Wata gamayyar 'yan uwan mutanen da Hamas ta yi garkuwa da su a harin da ta kai a watan Oktoba ta nemi masu shigar da kara a Isra'ila da su tuhumi shugabannin Hamas a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta ICC. Iyalan sun bayyana hakan ne yayin wata ziyara da suka kai birnin Hague don neman a biwa 'yan uwan nasu kadi kan laifukan yin garkuwa da su da aikata musu laifukan da suka shafi yin lalata da kuma azabtarwa. A ranar 7 ga watan Oktoba mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da mutum kusan 250 yayin wani hari da suka kai a Isra'ila, wanda har ila yau ya halaka mutum 1,200. Harin da ya haifar da har-haren martani daga Isra'ila waɗanda suka halaka Falastinawa sama da 28,000. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin na jagorantar wani taro ta kafar yanar gizo tare da ƙawayen Amurka don tattauna yadda za a tallafa wa Ukraine yayin da mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar ya doshi shekaru 2. Wannan zama da ya ƙunshi gamayyar sama da ƙasashe 50 da ake kira ƙungiyar tuntuɓa kan al'amuran Ukraine na gudanar da wannan taro ne kan yadda za a ci gaba da tallafa wa ƙasar yayin da ake fuskantar rashin tabbas kan lokacin da Amurka za ta ci gaba da ba da tallafinta, wanda shine mafi tsoka cikin agajin da ƙasashe ke bayarwa. Hakan na faruwa ne yayin da ake kai ruwa rana a Majalisar Wakilan Amurka mai rinjayen 'yan Republican kan neman amincewarta da kuɗaɗen da za a tallafa wa ƙasar ta Ukraine.
Supporting this bill is standing up to Putin. Opposing it is playing into Putin's hands.
Shugaban Amurka Joe Biden ke ne yake cewa nuna goyon baya ga wannan kuduri tamkar tsolewa Putin ido ne, yin akasin hakan kuma faranta masa ne. Rabon da Amurka ta turawa ƙasar ta Ukraine tallafi tun a watan Disambar bara bayan da kuɗaɗen da ta ware suka ƙare. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce Sudan na tunkarar wani yanayi da ka iya haifar da matsalar matsananciyar yunwa da rashe-rashen lafiya da mace-mace da kuma matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki. Wakilin WHO a ƙasar ta Sudan Peter Graaff shi ne bayyana hakan a birnin Alkahira na ƙasar Masar a ranar Talata, yayin da yaƙin na Sudan yake shirin cika watanni 10 cif da barkewa a gobe Alhamis, lamarin da ya ce ya jefa al'ummar ƙasar cikin ƙangin rayuwa. Graaff ya faɗa manema labarai cewa kusan mutum miliyan 25 cikin al'amuran wato al'ummar ƙasar ta Sudan na buƙatar agajin gaggawa, sannan sama da mutum miliyan 18 cikin wannan adadi na fuskantar matsalar yunwa sanadiyar ƙarancin abinci.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar za mu fara kawo muku rahotonmu na farko. Wasu al'ummar jamhuriyar Nijar da wasu 'yan Najeriya da ke zaune a jihar Diffa waɗanda ke gudun hijira sakamakon rikicin Boko Haram sun koka kan halin matsi da suka shiga sakamakon rufe iyakokin ƙasashen biyu, inda suka yi kira da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya duba takunkumin da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ECOWAS da kakabawa Nijar, tun bayan da sojojin ƙasar suka hamɓar da shugaba Muhammad Bazoum daga kan karagar mulki a bara. Daga Difa ga rahoton da wakilin Muryar Amurka Haru Sula Rashid ya aiko mana.
A yanzu haka al'ummar jamhuriyar Nijar da na makwabciyarta tarayyar Najeriya Na ci gaba da bayyana mawuyacin halin da suke ciki sakamakon yadda takunkumin ECOWAS ke ƙara ci gaba da shafar hulɗar da ke tsakanin mazauna kan iyakokin ƙasashen biyu. Wani lamari dai ya faru ne tun bayan watanni 7 da sojin ƙasar suka hambar da gwamnatin farar hula ta Bazoum Muhammad a ranar 26 ga watan Julin da muka yi bankwana da shi. To sai daga bisani waɗannan ƙasashe uku da suka hada da jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali da ke mulkin soja tuni suka jaddada aniyar su ta ficewa daga ƙungiyar CEDEAO ko ECOWAS sanadiyar matsin lambar da ƙasashen uku suka ce an yi musu shine ba bisa ka'ida ba. Sashin Hausa na Muryar Amurka ya zanta da waɗansu 'yan ƙasar ta Nijar, musamman ma na jihar Diffa, da ma 'yan asalin ƙasar ta Najeriya da rikicin ƙungiyar Boko Haram ya sa suka bar matsugunansu da neman mafaka a nan jihar Diffa. Sun bayyana ra'ayoyinsu game da wannan mataki na ECOWAS, suna masu cewa.
Sunana Abdurrahman a asalin jihar Diffa a jamhuriyar Nijar. Mu yanzu Nijeriya tsakanin madaita su yi ƙoƙari a gyara takunkumin nan da ake an samu shi cikin matsala. Mu 'yan Nijeriya muna matsala, 'yan Nijeriya sa matsala. 'Yan Nijeriya masu yin matsala nan saboda mu shi ne suke suna ganin saboda mu aka sa takunkumin nan. Aka ce a ya tsaya haka, talakawa ne suke shan wahala. Shi Tinubu yanzu shi da shugaban kasa na jamhuriyar Nijar wannan su diba su gani su ga kukan talakawa.
Malam Bukar Abba Malam Kilakam, komin Gudumariya a jamhuriyar Nijar. Shugabanninmu matakin da suka ɗauka wannan, za mu koma nomanmu irin na da na kiwo. Akwai sauran ƙasashen Laraba, ba Najeriya kaɗai muke makwabta da ita ba ko Benin. Muna da sauran ƙasashe. Kenan in hagu ya kiya za mu koma dama.
Malam Muhammadu Muhammadu, mu matsayin 'yan Najeriya ne, kuma rashin daɗi ya koro mu can muka zo nan, mun samu yanzu matsin lamba sosai. Shi Tinubu ya yi ƙoƙari su gera tsakanin su har mu samu ma koma ƙasar mu, kafin mu koma kar mu samu matsala.
Musa Hassan. To mu gaskiya 'yan hijira da muka gudo daga Najeriya muka zo Nijar, Tinubu su koma da Nijar su shirya mu kukan da muka kawo gare ka kai shugaban Tinubu, saboda shi ne zai kawo illa talakoki su da bakawunan su. Ya tuna da 'yan Najeriya can fa mutanensa ne 'yan Najeriya, kuma sun zaɓe shi don ya jagorance su a mulki don abun ya kyau.
To koya masu sharhi kan lamarin yau da kullum ke kallon hulɗar da ke tsakanin Nijar da Najeriya tsawon shekaru da dama, saɓanin yadda ake ganin dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu ta fara ja baya sosai? Tambayar kenan da wa Alhaji Usman Manga Isufu da ke zama shugaban ƙungiyar farar hula ta MPCR a nan jihar Diffa, ya yi ƙarin bayani yana mai cewa.
Nigeria da Niger wannan al'umma ce guda, nasaru suka zo suka raba su. Tunda lalle mu nan a Diffa muna iya ce akwai jama'a Najeriya wadda suke nan a Niger. Ka gani ba yau ba suke cin ƙasa su 'yan gudun hijira, akwai wadda suke nan hashe da shekara 10 sun tsallako don saboda sun tsammani akwai 'yan uwansu wadda suke nan. Kaga kuma ai an karɓe su hannu biyu, an ba su wuri sun zamna fiye da shekaru barkatai. Bancin haka Niger da Nigeria an hulɗoɗi da yawa. Kaga lokacin da su wannan Faransawan su ne suka so su raba Najeriya lokacin biya fara wannan lokacin jori ya aka yi, ai jori ce baya yiwa Niger da Nigeria duka ɗaya suke. Kaga Niger ta kai ɗoki aka ci yaƙi na Biafra ba a samu ba aka raba Nigeria. Shugabanninmu wannan kiran da zan musu su yi yanda za su kawo su goge kukan talaka.
To sai duk da hakan 'yan ƙasar Nijar da ma na tarayyar Najeriya na fatan ganin an shawo kan wannan matsalar da ke faruwa tsakanin ƙasashen biyu ta hanyar cire takunkumin da ƙungiyar ECOWAS ta kakaba jamhuriyar Nijar, wanda hakan zai ba su damar tafiyar da al'amuransu na yau da kullum kamar yadda suka saba yi a baya. Harusula Rashidu, Muryar Amurka, daga Difa a jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Haru Sula Rashidu. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka, yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniyar.
Ta ƙungiyar Tarayyar Turai ta EU ta kudura niyyar sake kwance ɗamara da kuma tsugunar da tubabbin mayaƙan Boko Haram a ƙasashen yankin tafkin Chadi, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Hassan Maina Kaina ya aiko mana daga Abuja, wanda ya fara da tattaunawa da wasu daga cikin tubabbin mayaƙan na Boko Haram.
Farkai a ina da na kai yaƙi?
Yaki na da yawa ne. A Najeriya ma na yaki, a Kamarun ma na yaki. Ba wani abun da mun sa gaba, kawai dai mu ma mun ga abun ba kyau, kawai da muka bari muka fita.
Me ba ku ƙwarin gwiwan ku fito?
Eh, ƙarin gwiwan da abin da sa mu fito wannan ba gaskiya ba ne, zahiri kowa ya riga nuna. Eh, to shine abin da ya fitar.
Wasu daga cikin tubabbin mayaƙan Boko Haram kenan yayin da nake tattaunawa da su a ƙasar Kamaru. Tuni da Tarayyar Turai ta ɗorawa wani ƙwararren baturen Faransa alhakin jagorantar wannan aiki. Ganin har yanzu mayaƙan na Boko Haram da suka karkasu gida-gida na ci gaba da ta da kayar baya a ƙasashen yankin tafkin Chadin. Shin anya lokaci ko yayi na tunkarar aikin sake tsugunar da su ɗin?
Tambayar kenan da na yi wa Farfesa Muhammad Tukur Baba, ɗan iya mutum biyu da ke zama masanin tsaro da zamantakewa.
A lokaci ya wuce to, amma ni a ra'ayina, da yawa daga cikin mu da ra'ayinmu, lalle a tsugunar da su, a sake dawo da su cikin jama'a. Mu mutanen nan da abin ya adaba ba su zo su yi nasu da kansu. Amma kafin a yi haka, sai gwamnati ta nuna ita ce gwamnati, ta fi ƙarfin mutum. Za a nuna ƙarfi ne in an ga lalle cewa ƙarfin su ya fara karewa, to sannan sai mu zaunar da cewa mu nuna musu waɗannan abin da suke yi ba riba. Duk yadda mutum zai da zai faɗa da gwamnati ba. Eh, ana haka, amma sai gwamnati ta nuna ita ke da iko, ita ke da haƙƙin kare ƙasa, sannan sai a zauna a tsugunar da duk wani wanda yake jin yana da wani ƙorafi.
Tuntuni kuma ƙasashen yankin tafkin Chadin suka kakkafa cibiyoyin sake tsugunar da tubabbin mayaƙan na Boko Haram. A ziyarar aiki da na kai ƙasar Chadi, na tuntuɓi mataimakin babban kwamandan rundunar ƙawancen ƙasashen tafkin Chadin na wancan lokaci, Brigadier General Abdo Usman, ko me zai ce akan haka?
Ba za mu ce ba yau illa duka an gama da su, amma an karye musu ƙarfinsu. Da an ka karye musu ƙarfi, mi za mu ce ma kaman yan uwanmu masu kamun kihi wajen Baga ko wajen Gingimi ko wajen Dabuwa na Cameroon koko Dabuwa can Chad koko na haka wajen Fish Dam duka, sa a ce musu insha Allah bisa kan wanda muka gani ba wani ƙarfi gare su ba, amma da yan kingi kaɗan.
Shugabannin ƙasashen yankin tafkin Chadin dai na ci gaba da nuna gamsuwa ganin yadda dakarun ƙasashen yankin ke ci gaba da fatattakar mayaƙan na Boko Haram, har ma sun aike da sako na musamman ga rundunar dakarun kawancen. Kuma babban sakataren hukumar raya tafkin Chadin, Ambasada Nuhu Mamman, ya mun karin bayani.
Shugabanninmu sun ji labarin da ake yayi kyau, suka ce in zo in gansu, in faɗa musu cewa a ƙara ba su ƙarfin gwiwa, a nuna musu cewa lallai an gamsu da wannan aikin da suke yi, kuma duk wani abun da ya kamata a yi a taimaka a ci gaba da samun nasarar wannan aiki za a yi.
Yanzu dai abin jira gani shine irin tasiri ko akasin haka da wannan yunkuri na tarayyar Turai zai yi. Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka, daga Abuja, Nigeria.
To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla, yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a zauren zamantakewa da ke zuwa muku kowace ranar Laraba da ƙarfe 4 na yamma a Najeriya.
Zaman lafiya da daɗi sai da shi zana cimma burina.
A yau shirin zamantakewa zai tattauna ne da shugabannin addinai amma mata zalla kan gudunmowa da suke bayarwa wajen tarbiyyar 'ya'ya, haɗin kai da ci gaban ƙasa.
Iyaye in mun saya tarbiyyar 'ya'ya da kyau, ba zai taba zama yaro ya fita gida ya tashi ya je ya kashe wani kai sake, ko da ma an maka wani abu, kashewa bai kamata ya zo kusa a tunaninka ba.
Yes, muna alfahari da cewa mu haifa saboda a yaɗu a samu al'umma. Amma kuma ai ana son al'umma na gari, ba wa al'umma da za su zo su addabi mutane ake nema ba.
Bincike da wata ƙungiya da ke tattara bayanai kan yaƙe-yaƙe a wurare daban-daban mai lakabin ACLED ta gano cewa akalla mutane 5,135 ne aka kashe a cikin watanni 7 na wannan gwamnati ta Bola Ahmad Tinubu. Kungiyar ta ce jihohin da aka fi kashe-kashen sun hada da Borno, Zamfara, Plateau, Neja da Kaduna, yayin da jihohin Ekiti, Jigawa da Gombe su ne ke da ƙarancin tashin hankali. Kan haka ne na haɗo kan mata da ke zama shugabannin addinai don jin irin gudunmawarsu. Uwar gidan shugaban ECWA ta ƙasa da ƙasa, Madam Naomi Stephen Panya Baba, ta ce mata na ƙoƙari wajen wanzar da zaman lafiya.
Rashin jituwa dai abu ne na kowane rana, kuma muna nan a matsayinmu na uwayen ruhaniya. Mun san yadda umarnin Ubangiji mu yi zaman lafiya. Muna kuma koya matan fastoci zaman lafiya yana fara daga zuciya ne. Mu samu zaman lafiya, mu samu zaman jituwa, mu samu hudawa and dangantakanmu da Ubangiji. Mun samu dangantakanmu da Ubangiji ya zauna, to dangantaka a cikin gida da makwabta da wani yare ko da wane ne ne ba zai wuya ba. Amma so da yawa sai mu samu mutane akwai rashin ganewa, rashin ibada, kuma aminci da sauƙi. So ta haka sai ka gani akwai damuwa kala-kala. Amma A matsayinmu na matan fastoci, babban ka'ida shine in akwai rashin jituwa, mu ne mu zama masu kawo sallama. Babban abu yanzu da mun ɗauka shine mu yi addu'o'i Ubangiji ya sa mu gane wayannan mutanen 'yan uwanmu ne. Duk masu kashe-kashen nan ‘ya'ya ne, suna da uwa. Mu a matsayinmu na uwaye za mu duba wannan abin da idon tausayi saboda mu samu bishewan Ubangiji, yaya ne za a yi zaman lafiya. Abin da ke faruwa yanzu bai kamata ba.
Idan aka samu irin wannan tashin hankali, zaki ga mata su suka fi shiga wannan tsanani saboda su.